Wallahi ranka ya daɗe, ka ci abin da ke faruwa. Bawan Allah nan na yi da shi ya bar yarinyar nan te karatu, ya ce ba zai bata te karatu ba. Kuma na ga karatun nan free education ne, kyauta ne, amma ya dage hayaniya yake. Yanzu ka gani ranka ya daɗe, ni za a zaga a garin nan a ce saboda ba ni na haifi yarinyar nan ba, na ɗaure mishi gindi kuma na ba shi goyon bayan ɗora ma yarinyar nan talla. Nayi da shi yaƙi. Na ce to tunda akwai manya a gari, bari in je in same ka in gaya maka a kirawo shi a ja kunnen shi. Gaskiya ni ba zai ja min zagi ba.
Wato ina mamakin wato mutane. Shi ilimin nan fa kyauta ne za a yi shi.
Gaskiya.
Ba biya za ka yi ba, amma kuma mutane sai kawai su kidai ne su ce a ba sa so. Yanzu abin da nake so da ke, ni ba tashin hankali nake so ki da shi ba, ko ba gaskiya ba. In dai ya dawo gida ki ce ina neman sa, ni na san hanyar da zan bi in lalabe shi kuma in lallashe shi ya bi hanya daidai.
To shikenan.
Ba wani abu. Ha?
Ki haƙuri.
Eh, to madalla madalla madalla
Na gode, Allah ya ƙara girma ranka ya daɗe, Allah ya ƙara girma hajiya.
Ki gaida gida.
madalla
To na tafi.
A ƙara haƙuri.
madalla, kin yada tarbi yau shi hankali.
To, eh to, na gode, to sai an.
Eh, to madalla.
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba.
Haba ja gaba. Saboda girman Allah kana ɗaya daga cikin dattawa a garin nan. In abu za a yi unguwar nan kana ɗaya daga cikin wanda nake aikawa in ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, kuma ya za ka yi haka? A da Allah da annabi wannan shawara ka canja ta. Ya za a yi haka?
Kuma abin mamaki ranka ya daɗe, jagaban nan fa shi yake wakilta ka a wasu abubuwa da yawa, amma yake wannan al'amari haka.
To saboda
Ranka ya daɗe, a yi haƙuri da bayanin da zan yi.
to
Ranka ya daɗe, dan Allah dan annabi, tun da muke a cikin garin nan an taɓa min haihuwa ka bani rago?
eh
Dan Allah ranka ya daɗe, tun da nake a cikin garin nan ɗana ko ni na kamu da rashin lafiya ka taɓa sai mana panadol? To ranka ya daɗe, mu da wayan mu daidai gwargwado mun gani tun kafin ku zo ku karɓi wannan mulki. Ranka ya daɗe, duk abin da aka kawo wanda za a ce a taimaki talakawa da suke cikin garin nan, anini ba wanda ya taɓa ba mu. So tari za mu ga an zo da abu, ranka ya daɗe, ka ce a shiga da shi cikin gidanka, kuma ta aka yi a raba wa talakawa. To don haka ranka ya daɗe, in dai ina raye da raina kuma 'yan nan ni na haife ta, to 'yata ba za ta yi boko ba.
idan Allah ya sa ta yi, in kai baka amfana ba da yanzu ai kai kuma sai ka amfana in ta yi.
To ranka ya daɗe, kwana nawa zan yi a duniya? Kwana nawa zan? Ƙarfi na ya ƙare. Yaushe har 'yata ta yi karatu ta gama har ta taimake ni?
Ina gaba ba fa tsoron ka muke ji ba.
Gani.
Magana karatu ce aka yi kyauta kuma aka ce dole. Ha ina gaya maka kana wani mimmiƙewa. Eh, dole kuma ka sata.
Ba za ta yi ba.
Dan na biya maka. Abu ne fa kyauta ake ce ka ce ayi. Ta aka a lallabe ku ayi ku sa ƴaƴanku a makaranta. Har za ka zo ina ne maka magana ina kana wani abu. Kuma a nan za a zo ƴan boko ƴan vigilant su sa ma ankwa su tafi da kai muna kallo.
Ba sai na bar garin ba.
Yau ka bari in kayi gaba da iyaka kake Jigawa, kuma in kayi yamma ne ba za ka wuce Kaduna ba ko Kano. In kayi nan iyakar ka a Gadas. Ni yanzu kai saka mutunci na kai din me? Kai wayanda suka ja din ma sun dawo sun saduda sun miƙa wuya bare kai yaushe ka tsoron kakan ku shi ba kakan ku gida a garin nan lokacin da kakan ku zo garin nan kakana ne ya ɗauki gida ba kakan ku kuna zuwa kasuwa haka ba haka ne
Allah ya taimake ka. Ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya huci zuciyarka ranka ya daɗe. Allah ya huci zuciyarka ranka ya daɗe.
Ai ta zalunta mu, ai ta zalunta mu, ai ta cutar mu dan ba za mu yi magana ba.
Allah ya huci zuciyarka ranka.
In an magana sai a ce mu bi doka, in an magana sai a ce mu bi hukunci. Ai gwamnati ce, ai gwamnati ce.
eh, gwamnati ƙarya ce.
A
Ai gwamnati ba ki son kuɗi sai mulki, kuma dole ka bi mulki ka bi gwamnati.
a da ke ka ana ka kai kuka.
An dake ka, an dake ka, kai din me?
Da mun gaya maka wannan magana, da ba mu gaya ba ba.
To ai yanzu ka cika ka faɗa.
Ai kai ka zama da mutuncinka.
To ai ko zan maganin ka, kuma muna nan zan maganin ka billahi wala
Ha? Haramun ba ta wa manya wahala. Allah ya isa ba kwa gudunta.
lokacin da kakan ku ya zo garin nan kwandala bai da ita. Bincika mun san inda ke kwana akan tebur. Yanzu Allah ya maka wani abu shi zaka zo ka mutane wai kan wulakanci. Na gindin ka su suke zuga ka, na gindin ka su suke zuga ka. Muna nan kuma zaka dawo ka bi gaskiya.
Allah ya taimake.
Wayanda suka bi kama sun dawo sun Musa yayansu bare kai wa gairahu.
Kin ji irin shi. Yaushe ta san shi za ta bi shi yanzu su tafi mota.
Kai ba a magana da mutum ya Ai ku ai munafukai ne to dama shine matsalan ku
Halin ku ɗaya
In ta kwaso shi tsakanin ku ba.
ai. Me kenan? Ke
Ke kika san ake kullawa yanzu a motar.
Kai
Da mu san ba mu san komai.
Ba abin da ku sani wallahi, ba abin da ku sani sai alkhairi.
Kullum ya zo ya ba da 1000 ya ba da nawa aje ana keɓewa a mota.
Kunta da Idan kai wari ma ji.
To me saurayinta ne fa? Ba abin da zai wari ku ji, ba abin da zai wari ku ji wallahi.
Kwana nawa ne za mu
Ba abin da za
Halin ku ɗaya ne.
Me zai mata?
Ba abin da me zai mata ba saurayinta ba ne shi.
Saurayin to gidansa ai zai je.
Ku kullum ba za ku canza ba.
Ku ji tsoron Allah Wallahi ku ji tsoron
In dai munafunci ne.
A gantalin za su ƙare rabu da su.
Wallahi ku ne za ku ji tsoron Allah.
Kun zo kuna yawon banza.
Ai ku da lamna banza.
Yanzu dubu motar da ta shiga.
Ba saurayinta ba ne.
Zuƙeƙiyar motar nan. Me zai sata ta cikin motar
Zuƙe ya mutu ke kin ji haushi ne?
Ba haushi na ji ba.
Kin ji haushi ne?
Gaskiya na faɗa.
Da wannan saurayi gwanda babu.
Gwara babu mu tsaya a tallan mu.
An ƙi Allah, mutane sun ƙi Allah, ta ya za a zauna lafiya?
Ba mai gida lafiya. Me ya zafi haka? Ka zo kai ta hayaniya, me ya faru?
To banda rayuwa ta kai rayuwa, duk abin da za ka yi, wai mai kuɗi in zai ba da zakka sai an yi terere, sai an ɗora a feji. Wai ka ga mutum wai an rasu, wai sai an je an ɗau hoton gawa. Wai mutum kyauta zai yi da azumi ta sadaka, wai sai an yaɗa an sa hotonsa wai alajiwa ne. Kosai da kunu in za a raba ai ta zana mutane da bulala, kosai biyu kosai uku da azumi, wai sai an yaɗa wai Alhaji wane ne ya ba da sadaka. Riya ta yawa.
To me ya faru?
Ban sani ba. Ban sani ba. Tunda ni ba ni da kowa, ba ni da dangi. Biki san gidan Hamisu ba, ko biki san gidan Rabi'u ba, ta nake awwali wanmu ne, ko? Duk da baya ɗaukar shawara shi ma. Ko? Ai kin san gidan Rabi'u, ta nake dai ɗan Ladi Kafsalwa na ne. Olufa, da za ki tafi gidan mai gari ki kai kashedi na shi ya haifan? Ya taɓa kawo bokiti ɗaya ruwa na nan gidan, ƙarshe kenan ya ce gashi nan a kawo nan gidan, ba su kaɗai suke ci ba.
To amma mai gida idan ban je na baka shawarar, na yi magana, na yi faɗan, na yi babbota, na ce ka ƙyale yarinyar nan ta karatu, mai gida ka ki saurara ta. To na ga muna da shugabanni a garin nan, na ga ya kamata in je in kai ƙararka a gurin su, su kira ka su ja maka kunne.
To bari in gaya miki. Ne miki tauna ne miki haɗiya, dole ƴata sai ta yi talla. Duk garin nan ba wanda ya isa ya hana ƴata ta yi talla.
Haba mai gida, baya na yanzu kaga ina gudun za a zo cikin garin nan ana zagi na a ce saboda ba ni na haife ta ba. Za a ringa yaɗa ni a duniya a ce ba ni na haifi yarinyar nan ba, na goya maka baya kana dora ana dora mata talla, cewa ma za a ni na dora mata ba kai ka dora mata ba, kuma alhali kai ka dora mata.
Ha, shawara zaki ban? Ban san rayuwa ba kenan. Na auro ki?
Ka yi haƙuri, haba baby, haba sweetie na, kwantar da hankalinka.
Sai an magana ke ta mun fari. Duk inda raina ya ɓaci sai kun san salon da za ku yi ku kwantar da mutum abin na hankali, amma duk da haka ta sai ta yi talla.
Haba baby, haba rabin zuciyata, haba sweetie na.
Wallahi ko me za ki gaya min sai ta a'a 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 sai ta yi talla, in gaya miki gaskiya.
Ka ɗau shawara, haba baby, haba baby. Ni dai wallahi mai gida da a mutanen farko ka fito Allah ga ta ke ta.
Mu je ki kai min ruwa in watsa. Eh, mu je ki kai min ruwa in watsa.
To ni yanzu bari to in ɗauko maka abinci tukuna.
Dan yanzu in zo ma a'a dan mu bata ma da ke yanzu wani sabon auren ma jidali ne. Sai an ce me ya samu ɗaya ta fita, ai ta bincike.
To kuma an sa ka a bakin salati.
Gara in yi haƙuri amma sai ta yi talla. Mu je ki kai min ruwa.
Kai wannan gaddama da yawa.
Mu je ki kai min ruwa. Tana ciki ita ma ko me?
Tana ciki.
Tsaya ni.
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa.
To gaskiya jama'a mun ba kanmu kunya. Nan na kirawo ku na ce ku zo mu tattauna akan maganan nan, sai gashi da kanmu mun ba wa kanmu kunya da kanmu.
Duk babu wanda ba a gaya ba, mutane ne masu taurin kai, amma za su haɗu da fushin hukuma.
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe. Mu dai ka ga limaminmu Baba Ari, tun da kai sanarwar nan ya je ya riƙe wuta, saƙo da lungu, kowa sai da ya bi.
Ilimin nan makyauta ne, sai gashi wai a cikin garin nan an samu wa'insu mutane sun botsare wannan dokatawa. To liman ya aka haka?
Ai na umarci Baba Ari daman ya tabbatar da ko'ina ya sanar. In Allah ya yarda wannan
Alaikum salam. Baka da ina gajiya? Lafiya laujaru? Ya gari? In ce ko lafiya dai?
Allah ya taimake ka.
Eh.
Koke na kawo na mahaifinmu.
Ya aka yi? Shi jume kenan. Eh.
Mun same shi game da muna son mu fara karatu, shi kuma ya nuna mana shi baya so, saboda wai ba zai cire kuɗi ya biya ba.
Eh.
Kuma mun ji da cewa ilimin ma an maida shi kyauta ne.
Kyauta ne.
To kuma mun sake mashi magana, amma dai ya ƙara cewa shi ba zai biya ba, ba zai kai mu makarantar nan ba.
Kadiran wa maridan wa alaman wa hayya.
Jigon rayuwa.
Ina liman?
Allah ya
Ka duba yaro ya fi ubansa hankali. Saboda girman Allah, ina kake? Ku nawa ne za ku shiga makarantar?
Mu biyu ne, da ni da ƙanwata.
To abin da za a yi, goban Allah ya kai mu da safe ku zo nan kai da ita. Kar ku nan mace nan za ka zo. Ka ji na ga maku.